Addu'a tana da alaƙa cewa bata buƙatar wani bayani a cikin addu'ar, yake karantar da kai da fa'idar addu'ar, abin da yake cikin lafazinta. Lafazin addu'a akwai ruwa cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'awwadhu billahi min jahd al-bala wa darki shaqai wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da. Lafazin addu'ar, manzo Allah ce ku nemi tsari a wajen Allah ya kare ku daga shiga jihadar bala'i, shiga mugun wahala, wahala ta rayuwa, shiga mugun ga da mugun bala'i, Allah kare ka daga bala'i, mummunan bala'i. Ya ce wa darki shaqa, Allah kare ka daga riskan tsiyata, an ce tsiyata duniya lahira, Allah kare ka. Kuma wasu qada, kana neman Allah kare ka da mummunan kadara, kenan kan Allah ya kaddara mugu abu akan ka. Haka wa shamatatul ada, Allah kare ka daga dariyar makiya. Wa ke santa ka da maki kullum so ya shiga mugun hali ya dariya. To wannan kenan a ciki sai annabi ke ta ku nemi tsarin Allah daga wannan abun guda huɗu: mummunan bala'i, tsiyata, muguwar kadara a kanka, ya kare ka daga dariyar makiya. Lafazin addu'ar gaban zaka yi shi kamar haka: Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa darki shaqai wa su'il qada'i wa shamatati al'ada'i. Shine addu'a.